Jama'a mu ji tausan marayu, kowa zai zama maraya. Jama'a mu ji tausan marayu, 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 maraya, maraya, marayu, maraya, maraya, marayu, maraya, marayu. Duniya ba mu zo zama ba, ba gidan me ke kafa ba, wani ya zo za ya koma, wani gashi yana ta kuka. Mu ji tausan marayu, kar da mu bar marayu, Allah gatan marayu.
A ci abinci.
Shayi suke jira wataƙila ko? Kai, bai ban da ƙarfin buɗewa sai dai ka buɗe.
Ai kina da matsala. You are not active. Ina yawan faɗa miki cewa dole sai an canjo ki.
Ba fa ƙarfin mu ɗaya da kai ba.
Wala. Wai yaran nan ne suke shanya abubuwan nan kullum sai an buɗe.
Har da iyayen yaran ma.
A haba.
Allah.
To, ke kenan mai kwaɗayi. Wai ke me yasa kike son ki likita ne?
Ni ba Dakta ba ce, ni barista ce.
Barista? To waye dakto?
Ga ta nan.
Usaina? Ke ce likita?
Eh.
To me yasa kike son ki zama likita?
Saboda in dinga taimaka mutane musamman ma waɗanda ba su da lafiya.
Me yasa ke so ki taimaka marasa lafiya?
Saboda Abba ya ce duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne. To amma kin san fa ba a zama likita kawai. Sai an yi karatu. Kuma sannan sai an yi sallah. Kuma sallah sai an yi addu'a. Idan ana addu'a sai kiga Allah ya taimake mu mun samu abin da muke so. Allah ya cika miki burinki. Ko?
Amin.
Yawwa, Allah ya raya muku. Kin haifi likita da barista. Rija.
To ai ka bar gambon a ina, shi kuma soja ne.
Shi wancan sarkin bacci. An ce miki sojoji na bacci. Ki ce kanda mai renansa kawai ta ci gaba da koya maka bacci.
Anya su Usaina an yi wanka kuwa?
Dadi a da lafiya.
Allah ya sa, amma kora ta kike yi.
A da lafiya.
An ce an gama magana za ku ce a da lafiya.
Kin gane ne ke? Wai wannan sojan dan girma Allah ki tashi shi a yi masa wanka. Ha! Na tabbata tun da ban gan shi ba still bacci yake ko?
To in ya tashi me zai maka?
In ba abin da zai min yana daidai ne ta bacci. Aka saba da yaro da bacci saka zai tashi yana bacci. Ko sai ya samu cutar bacci.
To, za a tashe shi.
To, ni zan fita ba da wani abu.
Akwai mana.
Menene?
Ba matsala ba ce fa. Sakon ƙanwarka ce.
Wannan ƙanwatawa ni na haife ta ne?
Baban yan biyu kenan. To wai in baka mata ba wa zai mata? Tana da wani wanda ta sa a gaban da zai mata ne? Dole kai zaka mata. Kai ka zama mata dole fa.
Na fuskanci wannan yarinyar ke da Hajiya ko kuke lalata ta, shi isa aure ma baya gabanta. Ba abin da ta sani sai a sabuwar waya ta canja waya, ta ce an yi sabuwar a riga ta je ta sai riga. Shikenan haka za a ƙare?
15,000 ne, ta ce kala biyu ne, sai kuma kuɗin ɗinki 5,000.
Kuɗin da na baki na ce ki ajiye, ki ɗau naira 30,000 ki bata.
Haba Alhaji, ina ma laifin ka ce a ɗauki 40,000. Idan ta biya kuɗin ankon da kuɗin ɗinkin, ta ba amarya gudunmawa sauran kuma ai sai ta sa a jakanta ko?
To ban niya ba. 30,000 ne niya ke in kiya ga dama ya uwa ku ce ke ma ki bata 10,000 mana.
Wallahi da ina da shi ba sai magana na ya zo gunka ba. Tunda ta faɗa min da na ɗauka na mata.
Ba zan bata abin da ya wuce 30,000 ba. Ki ɗauka a cikin kuɗi da na baki 300,000 ne, kuɗin kafinta ne. Yanzu kin ga tai musu gibi.
Sai ku yi karatu tun da na biyo ku. Tun da kasa.
Ba shakka.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. San da zuwa Hajiya. Ina wuni?
Lafiya, ban san inda ma yayi ba ke.
Ku zo ku gaida Hajiya ko ba ku ganta ba? Ga Anta A'i, duk ba ku gansu ba? Ku gaishe su.
Na wuni.
Lafiya lau, ba shakka.
Na.
Kuma an koya muku? Dangin maita kuna kallo na ido cikin ido? To wallahi na fi ƙarfinku. Ba zan ciwu ba. Mayu, na fi ƙarfinku. Munafuka. Ana magana kanta a ƙasa. Kamar wata mutuniyar kirki. To ƙarya ne.
Kin ga Hajiya.
Ta gane komai.
Shiga ki ɗauko min saƙon nan don yaya ce ya baki kuɗi ki bani. Mun yi waya da shi.
To, amma ai da kun zauna tukunna ko ruwa a baku ku sha ko Hajiya.
Mazauna a inda kika barbaɗe kika sirrance min ɗa. Kin asirance shi sai yanda kika ga dama da shi. Shine kike so in zauna ni ma ki mini. To billahi lazi biki isa babar kuma ki ji. Na fi ƙarfin ki. Kuma da ni kike magana.
Hassana. Hassana ku je wancan falon na zo ko?
Akwai musu makirci.
Hajiya na wuni. Ko ma kun girma. Kun ɗauko hali.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Eh, a?
Dan Allah Hajiya ki haƙuri ki zauna.
In za ki je ki kawo, ki je ki kawo mu mai tafiyar mu.
A je a kawo min saƙo.
Babu zama. Ba zan iya zama a nan ba.
To.
Cikin ya haɗa gidan nan. Gidan Allah dan Annabi.
Yanda take ba Hajiya.
A'a ba dole ba.
Kuɓul da ita.
Dan bantan uban yaran su ma.
Matsalar kenan ai.
An koya musu makirci?
Kin yi Hajiya ta daɗe ba riƙe kuɗin nan za ta yi ba?
Hanya ta isa ta rage bayan ina tambaye shi aikon ji nawa ne.
Hajiya na san hali.
Sai ta rage? Ba da Allah. Wurgi ma wuri yake ai bata isa ba.
Ni bari in bi ta Hajiya na san nawa yaya ce.
Kakki bi ta taimaki wani shar ke ban fa son wauta.
A'a bari in ci. Ta isa Hajiya.
Ke ina kuɗin dainawa ne ma. Ke in kika shiga zan ci miki mutunci.
Hajiya zo ki gani.
Eh?
Zo ki gani. Ai dama na ga miki kuɗin nan da yaya ba ta shiga cikin fama da
Allah sarki Aisha ba ragewa zan yi ba. Ina so in irga miki abin da ya ce na baki ne.
Da Allah ba ni su.
Ba duka ya ce in baki ba fa.
Kina ji ko?
Muje. Muje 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 muje.
Ta ma kwantar da ɗan ƙaramin munafiki.
A shi me yayi mishi zafi ba Allah.
A gaida gida. Alaikum salam. San da dawa.
Me yake faruwa ne?
Lafiya ƙalau.
Ya za ki ce min ba komai? In shigo in tadda ke kina kuka kina cikin damuwa kuma ki ce min ba komai. Daɗi yana sa a yi wani a haka kenan. Hajiya ta zo gidan nan?
Eh sun zo ita da Aisha. Har sun karɓi saƙon da ka ce musu su zo su karɓa.
Ina yara suke?
Suna can falon.
Hajiya ta bata miki rai zancen kenan. Ba yadda za ki yi haƙuri za ki. Wannan ba wani abu ba ne na sani. Hajiya ta zo ta ɓata miki shikenan. Wannan lafiyar salau bacci ko yake?
Lafiya ƙalau.
Ka fito?
Eh, Allah ya nufa. Ni zan fita.
Dama na shirya kai nake jira nima.
Ban gane ni ke jira ba. Me amfanin kuɗin keken napep ɗin da na baki? Shi yasa ba na baki kuɗi wadatattu. In ma kina ganin zaki matsa cikin keken napep ko mota ce ki hau ko ina ma ta kai ki gida gida.
A supermarket za ka ajiye ni idan ya so sai in yi siyayyar da zan yi sai in hau keke napep in wuce gidan mai jego tunda ka ce sauri kake.
Waye ya gaya miki ta hanyar zambi? In kuma ra'ayina ya canza fa. Ni gosulo yakan hana ni ma in bi inda ke tanan zambi.
To wai kai dan Allah me yasa baka son In shiga motarka. Ko kuma bani da kyan da ya kamata in shiga motar ne?
To, wa ya sani? Wannan kuma sai dai a shiga zuciya a tambaya. Ya kamata ki fahimci wani abu, ni fa bana son ki riga ɗaukan kanki wata daban. Ki riga hawa motar da al'umma kowa yake hawa. Hello? Yaran gida. Dan jira ni ga nan fitowa.
Asala Usaina. Ya ina abban naku? Hada ummu.
A'a.
Salamu alaikum.
Hassana?
Alai Sadiq.
A'a. Ku ce gaba ɗaya ma ku To.
Duk gaba ɗaya ku ce tafi da
Mai gida, mai gida ko mai gida? A'a lallai.
Ni za ni idan ya so idan kun gaisa sai ka zo ka same ni a masallaci. Dan da.
To, a sauka lafiya. Ina wuni hajiya?
Gidan lafiya?
Ikon
Tafi da gidan haka gaba ɗaya?
Ina wuni? Ina gajiya?
Gidan lafiya?
Sun zo lafiya? Madalla. Ba shakka.
To ni barin jira ku a mota.
Gaba da
Eh, to sannan ku hajiya. Mun gode da kulawa.
To madalla fa.
Muna godiya da kulawa.
Madalla da shi albarka. Madalla. Ina wuni? Ina gajiya?
Ina
Ina gajiya? A'a.
Lafiya lau, Shahida ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Sannun ku ba.
Sannun ku.
Yawwa.
Yawwa mun same ku lafiya.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Gambo? Gambo, gambo, gambo.
Na ga naki.
Me na samu?
Kwa dai gajiya da hidima haka.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba ƴan nan. Allah sarki. Ƴan nan ni ma ba bambanci ba komai yadda ke kama ke haka ke kama saboda Allah ba ƴan nan.
Haba Rakiya. Me haka dan Allah ki duba ki ga wannan abu a gaban yara.
Haba yaya ba komai daɗi ne ya ishe ni wallahi. Daɗi ne ya ishe ni gamba zauna in shiga daga ciki. Ba ta gamban.
Ba na adar ɗin ne ma mu gaisa.
Allah
Me mata biyu, me mace biyu ka kai ruwa ban ɗaki ko? Wayyo, Allah sarki.
Wai tana kuka ba ta gani.
Ke dai sannu da ƙoƙari. Allah ya ba ku ƙarin wuyan ɗauka.
Amin ya Allah.
Allah ba da lada.
Hello? Wato kamar rashin mutunci ko? To na ji yanzu dai kaman alƙawarin zaka zo. In zaka zo kaman waya. To shikenan. In ka san ba za ka zo ba gwara ka gaya min. Saboda wallahi ba na so a fara fatin nan ba ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina mene?
Ya san da zuwa.
Yawwa. Me ake? Ina da
Tana cikin sallah take.
Sallah haka ne.
Na yi ne.
Lafiya lau. Ya gidan lafiya ko?
Lafiya lau. Bari in duba ko ta idar da sallah.
To shi kenan ba sai na shigo ba. To. To ina kuma zaki? Ko ba ki san gani na? A na san gudun gudun da kike yi. Duk wani guje-gujen ki kuma ba inda zai kai ki. Wato ke ba za ki aure ba. Duk wata wadda na san ki da ita ta yi aure. Ke kina zama me? To bari in gaya miki. Wallahi zan fita daga cikin Sharafin ki duk wani abu da ya shafi in sani ko ki sanar da ni, kar ki ƙara zuwa na da wata magana. Wallahi duk kuma wani abu da kika san cewa ina miki, komai kika ce ne miki ina yi, to na daina. Zan daina miki komai. In ya so sai ki zauna a gida. Ci gaba da gadi.
A'a, lallai sannu da sai baƙo muka yi a gidan.
Sanar da
Da duk kenan.
ina wuni?
Wayo Allah, lafiya lau, ba gajiya.
Ina gajiya. Da lafiya?
Lafiya ƙalau.
Da haƙurƙura.
Alhamdulillah, kai da ƙanwata ka ne?
Wallahi hajiya, ita ne maganar da muke riƙe.
Gaskiya.
Yanzu a ce an sa Aisha a gaba a wannan age ɗin ba aure. Duk wanda na santa da ƙawayenta da na sani, wasu ma tun kafin ne aure suka aure. To yau gashi ni wajen shekara kusan muna tafiya 8 ta 9 da yin auren nan. Ita zama me take?
Inda yake kai namiji ne mai wata ji maganarka.
To ai gaskiya ba za mu sa miki ido ba.
Wallahi Sadiq, kullum faɗan da nake mata kenan. Ka ganta nan. Idan ne mata magana sai ta ce duk wanda ya zo ta yi mai magana aure idan ya tafi ba zai dawo ba.
Ai yajiya dole su gudu. Ya za a yi mutane dama su ce za su zo gurinta? Aisha ba ta da wani aboki na mutunci, ba ta da ƙawayenta masu mutunci sun yi aure sun tafi gidansu. Amma yau a ce mun Aisha tana gurin fati, gobe an ganta ta yi fur a cikin mota da ƙawaye. Kina yawo da ƙawayen banza. Shi yasa gashi nan kullum suke faɗa mana ku nemi abokai mutanen kirki. Saboda mutum shi zai identify ɗinka zai ce an ce halin kuɗi da abokinka.
Gaskiya.
Kina yawo da mutanen banza, za a yi mutane su kalle ki sai suna son ki har su zo da magana za su aure ki. Ni dai ba na gaya miki ba abin da za ki ƙara cewa miki. Better know what to do.
Gaskiya.
Alhaji.
Yawwa, ina ƴan ƙawayen nawa ni ƴata su.
Lafiya lau.
Kwana biyu kuma ba a kama su ba.
Wallahi suna nan, kin gama lokaci nake ta dubawa saboda makaranta.
A eh, suna makaranta kenan.
Eh, zan je in ɗauke su yanzu insha Allah.
To shikenan, a gaishe mana su.
Za su je insha Allah.
Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah, Allah. A'a.
Ga wannan saboda cefane ko?
A'a.
A cefane.
Haba Sadiq, ko da yaushe baka gajiya, ɗawainiya haka.
Ba komai. Ba komai.
Allah saka da alheri, Allah ƙara buɗe.
Amin.
Allah ya ji shi, Allah ya ji kan malam.
Ai to ai ni ma sai ka sani kukan ki haƙuri. Wannan ba komai ba ne. In dai muna nan kuna nan ai ba za a tsaya ba, za a ta ci gaba ba yadda za a yi.
Sadiq, ita ce da haihuwar kuma ni ne da cin gobe.
Ba komai, ba komai, ba komai, a yi addu'a sai mun ɓullo ko?
Allah ya ji kanta, ya ji kansu gaba ɗaya. To za ka tafi?
Eh.
To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah shi albarka.
Amin, na gode. Amin, amin. Sai an jima hajiya.
Allah saka da alheri, na gode.
Su haka suke suna da rauni kuma ba wai takanas ta ce ta zo ta kakararka ba. Gurin madam ta zo ina shigowa su take cewa gashi gashi. To amma ka san da yake ba irin mu ɗaya ba. Suna da rauni. Kuma dole haka za mu haƙura su ƙuntata mana ɗin mu nuna ba su yi komai ba. Dan a zauna lafiya.
Wato ni abin da ban fahimta ba don na ji bayaninka. Ita dai ita ta gaya maka wannan abin ko?
Eh, ita ta zo na ce maka gurin madam ɗina su yi ziyara. Amma ba ta zo ta kakaraka ba. Sai Allah ya sa muna gaisa da ce to dan Allah abokinka ina son ka ɗan faɗa masa dan Allah a ɗan sassauta akan wasu ɓangarori na zaman rayuwa.
To na gode, na gode.
Eh, ai wannan ba wani abu ba ne abokina.
Gaskiya ne ba wani abu ne, na gode.
Kuma shi ka san shi ciyaman yadda muka da shi. Wannan sto ɗin an zuba tirela 4.
Kaga, ni dai yanzu ba maganar iyali na kai min ba? To ka bari kawai. Za mu.
A.
Ka duba ka gani, karatu a Najeriya sai a hankali, yau strike gobe strike, har yaushe mutum zai ta fama da wannan?
Eh, ba yarinya ba ce ke, sai tsufa ya tadda ki, ba karatun, babu aure, shikenan kin zama kwandem. Haka ke so? In kika tafi Malaysia, me shekarun ki yanzu? Wani shekaru kike da su a gaba da zaki je ki Western a Malaysia ki dawo? Kina dawowa shikenan kin sai dai a fara tattara ki.
Gaskiya kai.
Na ba ki haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haƙuri.
Mutuwar Ummul Khair. Na san mahaifiyarki tana da haƙuri ƙwarai da gaske, ke ma kina da haƙuri, amma ba za ki haƙurin mahaifiyarki ba.
Kai, ɗayan biyu. Wai ka ga kyan motar nan kuwa?
To ya na ga kanta ni da tuƙo na tura ita kya ce min na kanta.
Gaskiya motar nan ta yi kyau.
Sosai.
Wallahi.
Shi kansa bature ina jin yana gyangyaɗi ya kera motar. Ko mai zana ta ne ya fita?
Sauran nawa ko? Tunda naka ta zo.
Eh, ai. Wai kin leka cikin motar nan ba?
Na kalla wallahi. Wallahi na kalla.
Abin da ya sa kuma na siyo mai wannan kala. Jajajaja.
Eh.
Saboda atamfofin ki jajaye ne.
To in aka dan shiga da jan atamfa wani zai ga jan atamfar da na saka da jan sidin mota ne.
Gaskiya to motar dai kamar ta fi kyau ko kin fi ta kyau? A shi dai kin ce tana da kyau.
Wallahi ta yi kyau.
To gashi.
Wallahi ta yi kyau sosai.
Ta ki ce na saya.
Eh?
Wallahi.
Are you serious?
I'm very much serious.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina yini?
Daga ina ake?
Wallahi daga gida muke.
Daga gida? To ya mutan gida?
Lafiya lau.
Hajiya lafiya?
Ina yini?
Ke ma kin daga tattaka ko? Ba za a yi auren ba.
Za mu yi insha Allah yaya.
Allah ya shirya. Allah ya.
Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha, mota yanki ya siyo min, ina gajiya.
Hajiya! Hajiya! Hajiya!
Na'am. Ke kan wallahi tallahi. Lafiya kike ta min wannan kira haka?
Hajiya, kin ga abin da ya yi ko? Ya ke biya min kuɗin makaranta in tafi Malaysia, amma ya je ya sa wannan matar mota?
Kar ki ce min dai Shahida.
Ita fa.
Ya siya mu mota? Shi yasa ashe ka mun gudun cin hancin 100,000.
Kuma Hajiya baki ga motar ba. Ai ina jin motar nan ta kai miliyan 5.
Wannan motar bata isa ta hauta ba. In dai ina da rai da lafiya. Bata isa ta hau wannan motar ba. Da ni take magana.
Wallahi sai dai mu mu hau.
Ya Sadiq, yanzu abin da nake so mu ji shine za ka ba mu haɗin kai ko kuwa? Kaga tun can mun yi maganan nan, yanzu mun biyo ka a cikin gidanka.
Alhaji, duk wani haɗin kai fa da zan bayan na ba da wannan haɗin kan a can. Ni abin da na sanar da ku shine ni ba ni daga cikin wanda za a zauna a tsawwala wa mutane abinci.
Me an kuli da kan zabo a ciki?
Kasuwancin nan gurin.
Kasuwancin a ci riba.
Ai dole gaya muku haka. Ai na gaya muku na ce in dai wannan ne, in dai Alhaji Sadiq ne, kar mu sake mu tako mu zo gida mu ce za mu zo mu same shi.
Dan ba za ku samu riba ba. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa bala ba za a haɗa baki da ni a tsawwala wa talakawa ba a ce sai abinci ya tsada za a fito da shi.
Kai na hawa wani mai imani ne?
Ba ni da imani, amma dai jirgin ruwa ne kawai ya haɗa kayana da naku.
To muna son mu gaya maka kayan naka ma ba za mu baka ba.
Malam, ni fa yanzu barin gaya maka.
Ban shirya magana aure ba yanzu. Dan ni idan ina da kuɗin yin aure yanzu ma ni gwaran tafi India.
India?
Kwarai kuwa.
To an ce matan India suna da sauƙin aure ne?
Ai to ba gwaran na gama in samu har kici ba nuna riki a can ba Alhaji, daga nan kuma in yi karatu na likitanci.
To har yanzu wai baka daina wannan likitancin ba?
Ai ka san wato na samu admission fa a India. To amma matsala ta rayuwa da na ga gaskiya abubuwan da tsada kawai shi sa na tattara mana hakura. Amma da yanzu na can.
Admission a ina?
Gaskiya kuɗin da suke da buƙata yana da tsada. Kuma maganin ma fa da ake ina jin watan da zai kama ƙarshen sa za fa su rufe registration gaba ɗaya.
Amma har nawa ne wai za su biya kuɗin admission?
Aƙalla fa da na yi lissafi da abincin da zan ci da masauki da sauran kunji-kunji, aƙalla a ƙasar zan ci kimanin naira 2,300,000 da 'yan matsa-matsai. Ka kuwa ai dole a haƙura.
2,300,000. To ai ba laifi, amma kwanaki kamar ka taɓa tura min account number ɗinka. I requested for your account number.
No, kwanaki ka taɓa cewa dai in turo maka da Allah kana so za ka bani sako, to kuma ban turo ba.
To yanzu sai ka turo account number ɗinka sai in tura ma miliyan 3.
Eh?
Eh.
Kai? Fara da iyawa?
A'a, to ai ya dai ishe ka dai, ba da 2,300,000 za ta ishe ka ba. Ka tafi New Delhi. To zan sama miliyan 3 duk mu kwamo kaɗan ka tattada ka ɗinka riguna ka tafi ka je ka zama likita.
To ai ni abin ne gashi abokina ne yanzu ke zan ce ki godiya ne ko koya?
Waye ne? Hassana! Hassana, ka min gyale akan durowa. Sannu. Yawwa.
Kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
To madalla.
Sannu.
Wala mai gidan fa?
A'a, bai da ba tukunna.
Wannan ki ba shi, ki tabbatar masa muna neman sa.
Yalla bai, me haɗa mai gidana da hukumar EFCC? Shi da ba ma'aikacin gwamnati ba, ba kuma ɗan siyasa ba.
Dole ki faɗi haka. Amma suna ɗaya daga cikin waɗanda suka saka ƙasar nan a cikin rintsi da masifa da bala'in da take ciki.
Dan Allah yalla bai, ka daina irin wannan magana. Mijina ba ɗaya daga cikin wa'annan mutanen. Mijina ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwan ma mai imani, mai tunani, mai hankali.
Ta yaya za mu gane haka, Hajiya? Bayan mun kama shi dumu-dumu da ɓoye kayayyakin abinci a sto. A lokacin da al'umma suke buƙatar wannan, yana so sai bayan kayan sun tashi sun yi hauhawar farashi sannan ya fito da su don ya tsala kuɗaɗe masu yawa.
Yanzu shikenan haka za a zuba ido a kalli abin nan? Babu wani abin da za a iya yi a kai kenan?
To, Allah shi ya yi mu kuma shi ya san me yake damu. Allah ya mana maganin abin da duk ya zo mana.
Amma baba yanzu ai Allah ma ya ce ka tashi ka taimake mu. In ka san wani ka je ka. Wa'annan su ne mutanen da na gaya maka sun zo.
To amma da gida kana ganin kun kyautata min da za ku shigo min har tarakata haka kai tsaye.
Awa 48 da ta wuce mun turo maka saƙo, kuma ka yi ignoring ɗin saƙonmu. Wannan dalilin ya sa muka shigo gidanka kai tsaye ba tare da izininka ba. Domin in ka san da zuwanmu za ka iya haurewa. Saboda haka yanzu muna buƙatar ka ne za mu tafi da kai kawai. Ka ajiye wani yaron, ba da shi za mu tafi ba.
Eh, ai dama ina za a da shi.
Shahida, ki yi haƙuri. Abin da za mu yi shi ne mu dage da yin addu'a. Addu'an nan ita ce makawun mumini. In Allah yarda, Allah zai kuɓutar da shi.
Shaida, ki haƙuri don Allah. Ki daina kuka.
To ni.
Nan na taho. Sai dai yanzu idan na gama sai na biya na faɗa mata.
Don munafunci. Kika kamo hanya kika zo, to in miki uban me? To bari ki ji in gaya miki. Tun muna ni da ke a cikin gidan nan muna mu biyu. Kama hanya ki fice. In ba haka ba zan rufe ki da duka a cikin gidan nan.
Wallahi ba za ku yi nasara ba insha Allah.
Ai shi ma duk da shi. Ba irin yanda ban yi da shi ba, ya sa idon shi ya saka hankalin shi akan yarinyar nan, ya san irin zaman da zai da ita. Fur ya ki yadda. Ai ga irin ta nan yanzu. Yanzu kin ga zaki tashi ki fita ko kuwa sai na rufe ki da duka a cikin gidan nan.
Hajiya, dole ne mata tafi.
Barka Alhaji, na gajiya.
Hajiya. Lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
Yanzu kike tafe?
Wallahi. Sannu.
Lafiya na ganki ya fujajen haka?
Wallahi Alhaji ba lafiya ba. Yau kusan kwana 2 kenan an zo an tafi da baban yan biyu. To abu shiru shiru ba labari, shine na ce bari na zo na same ku ko akwai abin da za ku iya yi a kai ku.
Ya, ai da tun lokacin da aka yi abin nan ko waya a bugo mana. Ai da ba za mu bari har ya kai kwana 2 ba. Ai, to ba komai. Yanzu zan samu Alhaji Sambo da Alhaji Bala, duk abin da za mu yi za mu iya ƙoƙarin mu ga abin da za mu iya yi. Kar ki damu.
To na gode Alhaji, na gode.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ba komai.
Allah ya rufa asiri, Allah ya ƙara buɗe.
Sai ki gaishe shi.
Yawwa, da Allah a taimaka.
A za a yi, za a yi, za a yi, za a yi, za a yi.
Taimaka da Allah.
Kaji na fara da wata dariya ko? Matar mutumin ce ta zo yanzu ta same ni. Wai da Allah mu taimaka an kama shi yau kwana 2. Ya da tambaya ma nace kwana nawa, wai kwana 2. Nace ah, to me yasa tun kwana 2 mu baki gaya mana ba da mun san abin da muka yi akai. Ai ba a hab rabu da ita adalcin banza kaɗan ta gani.
Alhaji Sadiq, za mu ba da kai beli amma a bisa sharaɗi guda uku. Na farko, duk wanda zai belinka sai ya kasance da cewa yana da kuɗi sun zurutu naira miliyan 200 a akawunt ɗinsa. Abu na biyu, sai ya kasance da cewa yana da gida babba katafare a cikin garin Abuja. Sharaɗi na uku shine duk wanda zai belinka sai ya kasance da cewa ɗaya daga cikin manyan ma'aikatan gwamnatin wannan ƙasa ta. Wannan su ne sharaɗan da muka ɗora maka waɗanda dole su za ka cika sannan a yi belinka a yanzu.
To ai ina ganin ofisa sai dai fa a maida ni. Saboda ni local ɗan kasuwa ne, ga abokan kasuwanci na. Ba ni da wani aboki ɗan boko da yake Abuja da zai iya dependent ɗina da gida har na kimanin wannan kuɗin. Ba ni da shi. Kawai a maida ni.
To shi Alhaji Bala yanzu ya kawo wani wanda zai belinka.
Ofisa, ƙyale shi. A Alhaji Sadiq, ai duk yau kai ne, duk abin da ya shafe ka kuma ai ya shafe mu. A wannan da kake gani babban wani aminin mu ne wanda baka san shi ba. A sunansa Mr. Gabriel Inyama Inyawo.
Ofisa, ya aiki? Ya ƙoƙari. Madalla. Sadiq, ya gajiya?
So Alhaji Sadiq, duk alfarmar da nake nema Mr. Gabriel ya mini zai mini ita.
Ka kwantar da hankali, ba matsala. Ba matsala insha Allah.
Za ka sa mana hannu a wannan fayil ɗin. To yana daga cikin abin da za mu yi attaching mu ba da kai bail.
Mr. Gabriel, thank you very much.
Ba damuwa Alhaji Sadiq, ba damuwa. Ba damuwa.
Sa date.
Duk wanda ya wani kansa yawa.
Na gode.
Inyama Nyako.
A duk lokacin da muke buƙatar sa za mu sanar da ku saboda a dawo da shi.
Ba matsala.
Saboda case was not closed.
Ba matsala.
Idan muna buƙatar sa za mu sanar da ku, za ku zo da shi.
Anytime.
Anytime. Akwai kayayyakinka, idan ka je za su baka receptions, kayan ka da ka zo da su za su baka kayan da wayoyinka da a za su su da kuɗinka za a baka.
Sorry. No problem, no problem, no problem, my brother. No problem, no problem, my brother. No problem.
Nyama nyama.
Yeah, Alhaji Allah.
Nyama nyama. Thank you very much. Nyama nyama.
Alhaji Sadiq is good man.
Ah, no.
Ah.
Nan da ƙarfe 6 ne.
Salamu alaikum.
To shikenan, sai ka. Wa alaikum salam. Ha?
Ai labari.
Gambo?
Eh.
Alhaji Bala ya kai.
Alhaji, alhamdulillah, ya hannun naka?
Ya da sauƙi, alhamdulillah.
Ai wato da na gan shi na tausaya masa. Amma da na kalli irin miliyoyin da za mu samu, sai na ce
Kai ka nuna tausayin sa.
Wallahi sai na daina. Shi din.
Ai wato da ba mu masa haka ba, da ba za mu taɓa samun wannan ƙazamar ribar ba. Kaga ko da ba mu samu wannan ribar ba, da ya cuce mu.
Bari in gaya ma, duk mutumin da zai ki bin umarnin mu, wallahi sai ya ɗauda laba ga mu.
Kowaye shi.
Mu ya Allah ya kara lafiya.
Ku zauna mana a sha abun nan. Yanzu aka mun farfesu da Allah.
Aka ci.
Ai karkara.
A so muke ka ci zo muka baka wannan labarin hankalinka ya kwanta.
Eh, dan dai ka hankalinka ya kwanta. Yasa muka ce ba sai mun ma waya ba.
Matsiyaci.
Bari taka muku. Ai ni ma na ji daɗi.
Eh, mu za a ja da mu.
Kuma sai Allah ya bankaɗa su da inda suke. Ai dama kwana 1000 na ɓarawo ne, rana ne ɗaya tak na mai kaya. Mu je zuwa, insha Allahu asiri zai tonu. Janda ta wani sun koyar da kai, sai ka ce wata mutuniyar arziki.
Ai dama.
Ai daman kin haukace ko nan ya miki kama da inda zaki magana. Ita take magana ko ni ko ke ke magana? Kin haukace ne? Da kin sake kin yi magana sai na kwaɗa miki magana. Kuma in baki wasa ba gidan nan ma sai kin daina zuwa.
A eh, ta riga ta kai ka gurin boka da malamai, ba dole ba? Ka ta zo gidanka? Ya kyau. Yanzu tukunna me ake ciki? Komai dai ya ƙare ko?
Eh, ya wuce, tunda bincike ne ake kan yi, kuma tunda na tabbatar ina da gaskiya ban kowa laifi ba, Allah zai fidda ni.
Zan koma. Dama na zo ne in ji abin da ake ciki.
Ki gaida gida.
Gida zai ji.
Sai na zo.
Yau sai an jima.
Aisha, gaida gida.
Kar a jima.
Ya?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.